Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa shirinmu na Widen TV. Sunana Yusuf Din A. Yusuf. Yau kuma abin da za mu yi shine za mu yi wani bidiyo ne wanda yake da muhimmanci. Wannan bidiyo ba kuma bane yadda za ka ga sirri da abubuwan da 'ya'yanka ko 'yarka ko ɗanka ko ƙaninka ko budurwarka suka ɓoye a waya. Domin a zamanin yanzu za ga kana karɓar waya mutum sai ga ya danna security code, ya sa security code, ba za ka iya shiga wayarsa ba ga videos ɗinsa ko pictures ɗinsa ba. To wannan aikin banza ne. Da haka a cikin wannan bidiyo za mu nuna maka yadda za ka ga wato ainihin waɗannan abubuwan da suke ƙunshi a cikin wato wannan wayar tasa. Files ɗin gabaki ɗaya, daga bidiyo ne, image ne, picture ne, files ne, ko me ya ɓoye a wayar za a gani a cikin wayar insha Allah. Sannan kuma za mu ga yadda ake amfani da Chrome, wasu abubuwa da ake amfani da su a jikin wato ainihin Chrome. To wannan Chrome ɗin menene ma Chrome ɗin nan? Chrome ɗin nan wato browser ce wanda ake amfani da ita, wanda kowa ya san kamfanin Google. Kamfanin Google su ne suke da Chrome. Chrome ɗin nan kuma kusan zan iya cewa ta fi kowace browser daɗi, ta fi ta sauƙi, ta fi ta sauri. Saboda abin da yasa ake cewa ta fi daɗi shine ta fi sauri. Browser da take da sauri ita ce take da daɗi a internet. Da haka Chrome tana da daɗi, tana da sauri. To da farko shine sai ka zo wayarka. In ka zo wayarka, sai ka wato ainihin shiga wato Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store, me za ka yi? Kana shiga cikin Play Store kawai sai ka yi typing ɗin Chrome. Kana danna Chrome, sai ka danna download, sai ka install. Idan kuma kana da Chrome ɗin a wayarka, ka tabbatar cewa ka yi updating ɗin wato ainihin Chrome. Kamar yanzu wannan wayar tawa, kun ga sai na yi updating ɗin Chrome ɗina. Kana yi updating ɗinsa kawai sai ka shiga cikin wayar. Yanzu zama bari mu fara da number one. Number one shine yadda za ka yi wato ainihin abin da ya shafi calculation, ka yi lissafi. Kowane irin lissafi ne za ka iya yi a cikin Chrome. Yanzu bari mu duba wannan wayar ku ga yadda na yi lissafi a ciki. Yanzu ku duba a wannan, wani irin lissafi ne wanda yake is very complex lissafi. Na ce 1000 plus 45 divided by 5 minus 20, wanda lissafi ne wanda yake da nauyi, amma ku duba gashi Chrome din ya bani ansa ta cikin sauƙi. Sannan kuma bari mu shiga number 2. Number 2 shine, kun san cewa online kullum muna cika application, kana cika application. In ka je wannan site din ce sai ka rubuta address, ka rubuta number, ka rubuta waye. To harka cikin sauƙi yadda za ka yi a cikin Chrome ɗinka, ka seta address ɗin. Idan ka seta address ɗinka da form ɗin da komai, kana shiga kowane station ka shiga, kawai automatically waɗannan datas ɗin za shiga cikin form ɗin, ba sai ka sake rubutawa ba. Yadda ake yi shine sai ka shiga cikin Chrome ɗinka. Idan ka shiga cikin Chrome ɗinka, sai ka seta komai. In ka seta komai, in ya so kana shiga kowane form ka shiga, automatically kawai zai generating address ɗinka da ainihin wato ainihin postal code ɗinka da komai da komai. Yanzu kun ga kaman a wannan ga yadda abin yake nan. Kana zuwa sai ka danna Chrome ɗinka. In ka shiga cikin Chrome ɗinka, sai ka je waɗannan abubuwan, wato ɗigon nan guda uku. In ka shiga ɗigon uku, sai ka shiga setting. In ka shiga setting, sai ka zo can ƙasa. In kana zuwa ƙasa ɗin nan, sai ga address and more, sai ka danna address and more. Kana shiga address and more ɗinka, sai ka danna add address. Kana danna add address, sai ka rubuta ƙasarka. A nan na saka ƙasata. Sai ka rubuta ƙasarka. Kun ga a nan gashi na rubuta ƙasata Nigeria. Sannan kana sa ƙasarka, sai ka cika form ɗin. In ka cika form ɗin, shikenan, kana danna OK. To kowane site ka shiga, Amazon ne, school ne, kowane irin site ka shiga, na government ne, na aiki ne, kowane irin site ɗin ka shiga, kawai automatically Chrome ɗin zai ɗauko wani address ɗin, sai ya cika maka form ɗinka. Kaga ya rage maka time da ɓata lokaci. Maimakon kowane site ka shiga sai ka ta rubuta wato ainihin sunanka, address, waye, postal code, kawai cikin sauƙi Chrome ya riga ya maka. Sannan sai number 3. Number 3 kuma na san za ku ji daɗin sa. Number 3 shine yadda ko da yaronka ko ƙanwarka ko ƙaninka ko ɗanka ya ɓoye wani abu a cikin wayarsa. Kun san zamanin yanzu wato abubuwan da sai a hankali kawai, mutane suna ɓoye abubuwa, musamman wasu videos ɗin da ba su dace ba ko kuma wasu files ɗin da ba su dace ba, sai ka ga sun ɓoye wato ainihin wani abu da bai dace ba a wayarsu. To idan kana so ka karɓi wayarsu kuma ka ga abin nan, ko da sun ɓoye sun saka kwaɗo a wani applications ɗin da suke hana a kalli videos, to kawai sai ka buɗe Chrome ɗinka. Kana shiga Chrome ɗinka, sai ka rubuta File. In ka rubuta file, sai ka yi waɗannan ɗigon guda biyu, sai ka typing ɗin slash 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 guda uku, sai ka rubuta SD card. In ka rubuta SD card, sai ka danna slash, sai ka danna go. Kana danna go ɗin nan kawai, sai ka ga duka files ɗin cikin wayar sun fito. Malam, suna fitowa. In kana so ka shiga videos ne, za ka shiga video ɗin ka kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a, barkanmu da zuwa madubin kimiyya da fasaha.
In kana so ka shiga picture ne na wayar, za ka shiga ka kalla, za ga duka folders ɗin da komai da files ɗin wayar sun shigo. Yanzu kun ga kamar a wannan wayar, gashi nan a files da komai da komai sun fito. Kowace folder kake so za ka shiga kuma za ka gani. To alhamdulillah jama'a, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin na wannan video. Na san kun ji daɗin wannan video namu, kuma wannan abubuwan duka a wayarka za ka iya yi ba tare da kwamfuta ba, ba tare da komai ba, a wayarka za ka dinga yi. Idan ka ji daɗin wannan video, to yanzu a danna like button, yanzu a danna like button, domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ƙara muku bincike da nazarin abubuwan da za mu kawo muku. Sannan kuma idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV Hausa, to kada ka manta ka danna subscribe button. Yanzu a danna subscribe button. Ni ne naku Yusufuddin A Yusuf, sai mun kuma haɗu a wani next video ɗin namu. Thank you and may God bless us all. Peace and out.